Wake da laifin kashe ƙasar mu cikin talakawa da 'yan siyasa, masu kuɗi ko gidan sarauta? Dalla dalla muke bayani.
Wala baki.
Allah ya gata malam.
Kowa ya ganka ya san ka batan man da kuɗin Laraba.
Allah ya gata malam.
Alquran.
Allah ya gata. Allah ya gata malam.
Kullun sai hawa kake gaba farashi.
Allah ya gata malam.
To muna gode wa Allah.
Rubutun sha ne da kake Allah ya gata malam.
Da rubutu ko? To Ubangiji sa albarka.
Amin, Allah ya gata malam.
Har yau wannan lokaci muna nan a cikin littafin nan na Kitabu Siyasiya.
Sosai ko Allah ya Sosai ko Allah ya
Wa Umurul Mulki. Littafin da yake yin bayani dalla dalla dangane da umuran siyasar ƙasar Najeriya.
Sosai ko Allah. Yawa.
Ba zaman kowa muke ba.
Zaman raw material muke.
Irin fahimtar da muka gani muka karanta daga cikin wannan littafi muke kafa hujja da shi.
Sosai ko Allah Sosai ko Allah Sosai ko.
Ko ba ka ba kansa muke. A ina muke yau?
Ya yau sabon babi.
Amma dai kafin sannan akwai Barista Hamza Ahmad Sumaila.
Allah ya Barista namu.
Eh, namu.
Kan makarantar cike take da lauyoyi.
Akwai wani dan, akwai soja ma.
Yawwa.
Amma dai ya yi mun afuwa.
Eh, sunan bai zo da Eh.
Bai zo ba, amma dai ya mun afuwa.
Yawwa.
Yana can ko wanda ne?
Ondo.
Ina to muna godiya dai.
Wai, wai, wai.
Dukkaninsu masoyanmu na duniya, ko ina kuke a duniya, muna ganin sakonninku, muna godiya.
Har da shi barista Ahmad Hamza Ahmad Sumaila.
Har da shi barista, Muna addu'a Ubangiji Allah ya ba da ladan zumunci.
Amin, Allah ya gata Amin.
Ja karatu maza kila yau ɗin nan sai a hankali.
Allah ya gata mana.
Ja karatu.
Babun. Allah ya gata malam.
Dan wannan.
Allah ya gata malam.
Shi kanshi ko ba ba Ana
Yau ya girgiza. Ya girgiza, ya girgiza, Allah ya gata.
To malam ya ce ga wani babi.
Fi hali kwan gaba kwan baya ta arewatu.
Kaji ba? Malam ya ce babi ne da yake jawabi dangane da kwan gaba kwan baya na lardin nan na arewa. Ni na ran wani.
Allah ya gata malam.
Kasa faɗa.
Zaman raw material kake Allah.
Kwan gaba kwan bayan da arewa take ciki shine littafin zai yi jawabi.
Allah ya gata malam.
Ba wanda nake zaman sa.
Na sani.
Ja karatu.
Allah ya gata malam.
Ja karatu.
Allahumma raham Sir Ahmadu Bello.
Amin. Malam ya ce zai fara da addu'a. Ya ce ina addu'a. Allah ya ji kan Sir Ahmadu Bello.
Allahumma raham Alhaji Abubakar Tafawa Balewa.
Ya kuma cewa Allah ya ji kansa Abubakar Tafawa Balewa.
Allahumma raham General Hassan Usman Katsina.
Allahu Akbar. Allah dai ya kyautata kwanciya, an ji malam.
Allah ya gata malam. Allahumma raham Alhaji Umar Musa Yar Aduwa.
Allah maɗaukakin sarki ka ji kan tsohon shugaban ƙasa Alhaji Shugaba Umar Musa Yar'adua.
Amin.
In ji malam.
Allah ya gata malam.
Kuma dalilan wannan addu'a suna na cikin wannan karatu.
Allah ya Allah ya gata malam. Allahumma ruzuk General Ibrahim Badamasi Babangida bil afiyati.
Malam ya ce daga cikinsu akwai wanda ya rage, shine tsohon shugaban ƙasar mulkin soji Janar Ibrahim Badamasi Babangida.
Allah ya gata malam.
Shi a nan malam ya ce Allah ya kare shi da lafiya.
Allah ya gata malam.
Dalilin wannan addu'o'i wa fi fahama hazal madarasa Daga dai arewa babu wani mutum da ya nuna kishin arewa yake kuma ƙaunar arewa, ba mu ƙi ko nan gaba ba, 'yan baya in sun samu dama su kwatanta.
Allah ya gata malam. Su kwatanta.
Amma a yanzu wannan littafi na Kitabu Siyasiya wa Umur Mulkiya ya tantance waɗannan al'umma marigaya, ya yi musu addu'a bisa kishi da suka dinga nunawa na al'umma arewa da arewan baki ɗanta.
Allah ya Ya hango kowa. Allah ya Kowannensu akwai abin da yawa.
Kowanne har yau har magajin gobe za ka ji tarihin su kurum ake faɗa.
To a Yar Aduwa.
Duk wani abu da
Bai daɗe ba, Allah ya gata malam.
Fasaha duniya ta yadda shi ne mutumin da ya ci zaɓe, ya ce ya ci zaɓe da kuskure, ya ce a zo a gyara. Wannan kalami, wannan yare kaɗai ya isa saƙo ka san mutumin kirki. To shi sa wannan kuma Ibrahim Babangida kowa yadda ya yi kishin Najeriya, ya yi kishin arewa.
Allah ya
Muna yaba musu waɗannan, Allah ya gafarta musu, shi kuma Allah ya ƙarshe da lafiya.
Amin, Allah ya gata malam. Wa ba'adihim.
Bayan waɗannan al'umma,
Man zallazi yanqizu la arewata min tsitsitsi.
Wane ne daga cikin al'ummai yanzu zai cire wannan lardi na Afirka na arewa daga cikin halin tsitsitsi da wayo na Allah ni yasin da al'ummar arewa suke ciki?
Subhanallah.
Waye wannan?
Shi ne fa Allah ya gata malam. Arewa ta yi shiru.
Kai kuka ni tagumi.
Ni ta Wai wai.
Yanzu Da halin da ake ciki da arewa, waye jarumin da zai daga hannu ya ce mu yi nan, mu yi can ɗin, ku bar nan, mu bar can ɗin? Duk arewa ba mu da waliyi guda ɗaya da zai magana da yawun al'umma arewa.
Subhanallah.
Duk arewa ba mai mana faɗa.
Wai.
Duk arewa ba mai nuna mana hanya.
Wai, wai, wai. To fa.
Jakatu.
Allah ya gata malam.
Jakatu.
Wa man zallazi yunqizul arewata min al-ju'i.
Yanzu waye zai fitar da al'ummar arewa daga cikin halin yunwa?
Subhanallah. Allah ya gata malam.
Mutum da ranar Allah ta'ala yana tafiya ido da kwanza.
Allah ya gata malam. Wai, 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 wai. Baki yana bugawa.
A gabana.
Allah ya gata malam. Ba abin da ya shiga ciki.
Wani lokaci can ana azumi.
Allah ya gata malam.
Wani bawan Allah gab da shan ruwa ya zo ya tare ana hira, ya ce a yi wa Allah a sai masa burodi.
Allah ya gata malam.
Da shi ya sha ruwa.
Burodi kawai.
Burodi. Aka fashe da dariya, ita ku daina dariya, wallahi in na mutu alaki a kanku.
Yau ba ruwansa.
Ba ruwansa. Ya yi ba ruwansa.
Allah ya gata malam.
Ya riga ya mutu.
Eh, na faɗa.
Ita kwanansa uku ba sauri ba buɗe baki.
Inna lillahi.
Ita ko ku sai burodi ko na mutu.
Wallahi na mutu laifin ku ne.
kuma na mutu Laifin ku ne.
Eh, wallahi ku da Allah za ku shari'a.
Wannan a arewa ne.
Inna lillahi.
Jakatu.
Allah ya gata malam. Wa man zallazi yunqizul arewata min al-faqari.
Wannan musibar talauci ya yi katutu a lardin nan namu na arewa, waye zai tsame mu daga cikin halin talaucin da arewa take ciki?
Kuma kirkirarren talauci Allah.
Kirkirarre na gangan.
Allah ya gata haka kawai.
Ku jefa mu cikin halin la'ila ha'ula, waye zai cire mu?
Shine Allah ya.
Yau kuɗin haya ya addabi al'umma, ya za a ci abinci, ya za a je makaranta, kuɗin makaranta, hatta littattafai gagarar 'ya'yan malam Shehu suke.
Kana gani yanzu duk zafi irin na cuta sai a jure mata, ta yi ta yi ta kare ta tafi. Ba magani.
Zama tana mun ma wai Kano ma an ce sai an sa takunkumi.
Allah ya gata malam. Shi ne fa.
To mu tunda aka ce Za ka biya ba ka ba ka ba.
Amma nan ai da sauƙi, 5,000 aka ci. 5,000 za ka biya. Ba can ne
To ku sani a wannan gaba muke jan hankalin ayyuhan nasu, dukkaninku ku bi wannan doka, dan ni ina gudun tugar kamuna.
Eh, Allah ya garka mu.
Allah ya garkamuna. Sun yadda ba za su garkame mu ba, amma da sharaɗin sai mun sa takunkumi.
In mun sa dai to.
To ya ayyuhan nasu, ku sa takunkumin dan kar a garkame mu.
Gaskiya dan an ki sa sai a ci an yi tawaye, to a garkama.
To malam ya ba da shawari cewar ɗalibai a saka takunkumi domin gudun kar su garkame mu.
Sosai kwa.
Jakatun.
Allah ya gata malam. Wa man zallazi yunqizul arewata min al hasadi.
Wane ne zai zo ya ja hankalinmu mu al'umma arewa mu daina wa junanmu hasada?
Subhanallah. Wai.
Eh,
Wai, wai. Allah ya gata malam.
Waye zai mana wannan jagaba ya koyar da mu illa hasada, ya san da mu ina za ta kai mu hasadar da muke wa junanmu a arewa?
Shi ne Allah.
Waye zai ja ragamar mu ya hana mu yi wa junanmu hasada?
Shi ne Allah ya gata. Wa man zallazi yunqizul arewata min al bughdi.
Waye daga cikin waɗanda suka yi shaura a cikin al'umma arewa da zai hana mu ƙiyayya ma junanmu?
Shi ne Allah ya gata malam. Haka kawai.
Ka daga ƙiyayya.
Allah ya gata malam.
Yanzu ba wani ya Ko?
Allah ya gata malam. Allah ya gata malam.
Yaya za mu dinga ƙin junanmu?
Ba dalili, Allah ya gata.
To waye zai nusar da mu rashin alfanun ƙiyayya da take tsakaninmu?
Ya zo ya haɗa kawo.
Ya haɗa kawuna mu wuri guda.
Eh, raw material ya ji
Duka arewa babu mutum ɗaya, sarkin musulmi bai isa ya ce ga inda za a yi arewa a arewa ba.
Shi ne Allah ya gata malam.
Ba za a ji ba.
To me yasa ne Allah ya gata?
Duk wani basara ke komai girman
Allah ya gata malam.
Sarakunan ma sun yi zance an zage su.
Shi ne Allah ya gata malam.
Sarkin musulmi ba tsira ba.
Eh, sosai ko Allah.
Ko ba haka ba ne?
Haka yake, Allah ya gata malam. Na ce
Me ya jawo? Dalla dalla muke wata wakila Ba su tsaya sun tsare mana abin da ya tsare mana ba.
Allah ya gata malam. Allah ya gata malam. Wannan haka yake, Allah ya gata malam.
Ba su tsaya sun tsare mana haƙoƙi da abin da ya kamace su zama shugabanninmu ba.
Allah ya gata malam.
Wannan karatu haka yake.
Haka yake.
Muna da kundi sirri, bayani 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 na duk wani mutum da muke ake tunanin jagora ne. Mun san na kirki, mun san waɗanda ba na kirkin ba a cikinsu, waɗanda suke zuwa In ka ga ba a bi su ba, wannan mugun nufin da ke cikin zakatansu na ƙiyayyar raw material bai jawo ki su ba.
Allah ya Allah ga Allah
Ko mun san kirkin su, shi ya muke cewa khairahum minhum Sharrahum minhum.
ahaluna. Ma ahaluna.
Duk mun san su, muna da sanin su.
Allah ga tuwana.
To wannan shi isa dattijo zai magana a ce an ki.
Allah ga tuwana.
Mu tsaya muna nema, muna cigiya waye zai jagoranci al'umma arewa. Ba magana ake ta kaso shi ko ba ka san shi ba, ko ya tafi a daidai ko ya tafi akan kuskure, shi dan adam ne. Muna buƙatar wanda zai yi yawu da yawunmu, eh ko a'a, da yawunmu.
Allah ga Wa man zallazi yunqizul arewata min al-jahali.
Daga Wane ne zai cire wannan lardi na arewa daga cikin bakin jahilcin da aka daɗe ana jifanmu da shi? Wata miyar sai dai a makwabta.
Shine fa Allah ga ko dai a ji kanshinta.
Eh?
Ko dai a ji kanshinta.
Wane ne zai cire mu daga cikin jahilcin da ake jifanmu da shi?
Wa man zallazi yunqizul arewata min al-insecurity.
Wane ne zai cire mu daga cikin wannan halin rashin tsaro? Shekara nawa can suna zaune kurum.
Allah ga tuwana.
Kai, al'adar mu ɗaya, yaren mu ɗaya, muna kallon gabas guri ɗaya, amma kana zuwa kana cimma wannan mutum.
Allah ga tuwana. Ai fa shine.
Da wani dalili?
Wa man zallazi yunqizul arewata min al-sungumiyatil ummati.
Ai sallama da kai a sungume ka.
Kamar an ɗauki akuya.
A tafi da kai.
Allah ga tuwana.
A zana cewa kana ina?
Ana cinikin ka.
Dai ana ciniki.
Wana ba.
Kamar ana cinikin dabba.
Wai a sallama ana sai a ƙara dai.
Ai, wai a
Suna sai an ƙara, eh, kuna roƙon wai a sallama.
A arewa wane ne zai mana hanya ya kawo mana ƙarshen wannan jagora?
Sungume, Allah ga
Sungume. Ya ga riga ka daki.
Allah ya tuwana.
Wannan addu'a kada Allah ya sungume mu.
Amin, Allah ga tuwana.
Domin in aka sungume ka an bani da aiki.
Allah ga Allah ga tuwana.
Duk inda kuɗi ke.
Kai ko da sun ganka farin nan, Allah ga tuwana.
Ai da ba sai.
Wallahi kayan kuɗi ne, Allah ga tuwana.
Dakatun.
Allah ga tuwana.
Dakatun.
Man zallazi yunqizul arewata kama yunqizu Bola Ahmad Tinubu ummatahu.
Malam ne zai koma misali. Ice wane ne daga arewa zai yi kwaikwayo da salon da Bola Ahmad Tinubu ya bi wajen tattare al'ummarsa, wajen killace su cikin aminci, sana'a, kasuwanci, ilimi, ci gaba, damammaki na aiki, ya dunkule su wuri guda.
Allah ga tuwana. Shi kuma ya shiga gaba.
Ya shiga gaba.
Da abin da yake
Bola Ahmad Tinubu madabaki, ƙarfin faɗa a jinsa na siyasa ya tsallake daga lardinsa, daga nan arewa, a jam'iyyar da yake, sai abin da yake so.
Allah ga Arewa ma.
Ciki har da wannan jihar.
Allah ga tuwana.
Bola Ahmad Tinubu ba in ya ja zare ya ja.
Ba wanda zai tsallaka, Allah ga tuwana.
Madabakai zamanu.
Allah ga tuwana.
Siyasar Bola Ahmad Tinubu ta girmi Najeriya. Duk wata ƙasa da take makwabtaka da Najeriya, Bola Ahmad Tinubu in ana zaɓe shugabannin ƙasa suna zuwa neman goyon bayansa. Ya kuma ce a yi wane yana da interest.
Tinubu?
A'a, ba ka sani ba ne?
Allah ga tuwana.
Dakatu.
Allah ga tuwana. Wa kazalika Nnamdi Kanu.
Ya kawo misali malam da Bola Ahmad Tinubu, sai ya kawo misali da Nnamdi Kanu, wancan mutum da yake cewa yana farfaganda samar da lardin Biafra.
Misali
Wannan mutum ko scout bai taɓa yi ba. Bilhassali ma a gurin hukuma shi wannan ɗan tawaye ne, ɗan tada tsaye ne.
Sosai kuwa. Sosai kuwa, Allah.
Amma wannan mutum a yau in ya ce al'ummar shiyarsa jihohi biyar ko shida, kar ku je kasuwa, zauna gida.
Kuma an taɓa haka ma ya Allah.
Ice kar ku je aiki, za su zauna a gida.
Sosai kuwa, Allah ga tuwana.
Wannan mutum, mu duk kirkinmu, duk masu kirkinmu na arewa, babu mai ƙarfin faɗa a jinsa. Ga misali, malam ya faɗa, Bola Ahmad Tinubu a siyasance ya girmi kowa a lardinsa.
Shi ne fa. Allah ga tuwana. Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Yanzu Ga ɗan tawaye, al'ummarsa suna ɗaukan maganarsa.
Ga ɗan tawaye.
Mu daga arewa ba mu da wali, ba mu da mutum ɗaya wanda zai ce mu yi nan, mu yi, ice mu bar nan, mu bari.
Subhanallah.
Ba mu da guda ɗaya daga arewa. In akwai kuma ma a gaya mishi.
Walakin al'arewata.
Cewa in ji malam da sani dai wannan arewa Taɓarɓare, ta taɓarɓare.
Qad tabarbarat. Wa fantsamat.
Wa fantsama, ta fantsame.
Wa ragargaza.
Ta ragargaje ba da bakai zai mun
Abu ya yawa, Allah ga. Tabarbarat.
Ta rubuta ba ta Tabarbarat.
Littafin ne, Allah ga. Abun ne yawa, yawa, Allah ga.
Ah, Ta katun.
Kan tabarbarat.
Ta tabarbare.
Wa fantsamat.
Ta fantsame.
Wa ragargazat.
Ta ragargaje. Ba haka bane?
Arewa sai adda, Allah ga.
Da ai sai mu ta yi.
Sai adda, Allah ga. Wala qimata bainal arewina.
Wala kimata, ba ta da wata kima a kankanin ma al'umma arewa.
Inna lillahi.
Babba ina zagi na gaba, yaro na kasa ina zagin babba.
Inna lillahi.
Da sunan siyasa.
Inna lillahi.
Kai baka je makaranta ba, baka taɓa shiga aji ba, baka san biyan ba, ba a ba boko, ka ji kana zagin musulmi, sarkin musulmi ko gwamna wani ko ka zage shi da sunan siyasa.
Inna lillahi.
Haka take.
Allah ga tuwa.
Wai kai kana siyasa, ka rasa wanda zaka zaga sai wanda ya jika da kai da sunan siyasa. Shi isa waɗannan dalilai mutanen kirkin suka ɓata.
Inna lillahi.
Ba za ka zama ba sai ka shiga layin siyasa. To yanzu ka shiga da kima da mutunci, wani mutum wanda bai san bihin ba, Wani tabarbararre sai hau dama ci zarafinka da sarkanka da iyalinka da yayanka da mutuncinka a duniya.
Wani tabarbararre.
Wani mutum sai a tunduro shi a biya shi zage ka. Ya ka tun.
Aina tawajjahana.
Ina za mu dosa?
Shine falak.
Wannan shine taken karatunmu na gaba.
Shine falak.
Amma dai kafin sannan muna addu'a.
Nan za mu tsaya. Allah ka tuwa.
Allahumma ajirna min musibar corona.
Amin.
Wa ajirna min kulli musiba.
Amin.
Warzuqna wad-dari wad-daraja was-sayyara wal aulad.
Amin. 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 Amin.
Wake da laifin kashe ƙasar mu cikin talakawa da 'yan siyasa, masu kuɗi ko gidan sarauta, dalla dalla muke.